Na unguwar Gomari a garin Maiduguri. Yau yammacin Juma'a 28 ga watan Rabi'u Thani shekara ta 1443, wanda ya zo daidai da 3 ga watan 12 miladiya ta 2021. Karatunmu na littafin Minhajul Muslim na Sheikh Jabir Jazairi, yau Allah da za mu tashi alfasil ashir, fasali na 10. Malici aljinayat, abin da ya shafi a zubar da jinanai wa ahkamiha da kuma hukunce-hukuncen zubar da jinin musulmi. Idan aka ce aljinaya ya shafi taɓaran musulmi ko kuma zub da jinin musulmi. Abubuwa guda uku su ne ɗan adam gaba ɗayansa. Gaba ɗan adam abu guda uku ne shi. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hadisi guda a lokacin da aka gama taruwa mafi girma a cikin harami. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sahabbai, wannan yinin wani yini ne? Suka ce mun san dai yinin Arafa ne, amma sai muka yi shiru saboda gudun kada mu je mu magana ya zama Allah ya canza. Sahabbai suka ce Allahu wa rasulu a'lam, Allah da manzo ne mafi sani. Manzo Allah ya ce wannan yinin ba yinin Arafa ba ne? Suka ce ƙwarai ya manzo Allah, yinin Arafa ne. Yace ayi shahrin haza, fi ayi shahrin haza, wannan wani wata ne? Sahabbai suka ce Allah da manzo ne mafi sani. Manzo Allah ya ce alaysa bi zulhijja, ba watan zulhijja ba ne da yake cikin watanni guda huɗu masu alfarma? Suka ce ƙwarai ya manzo Allah shine. Yace ayi baladin haza, wannan wani gari ne? Suka ce Allah da manzo ne mafi sani. Manzo Allah ya ce alaysa baladillahi alharam, wannan ba garin Allah mai alfarma ba ne? Sahabbai suka ce ƙwarai shine. Manzo Allah ya yi wa'annan tambayoyi ne don ya jawo hankalin sahabbai su saurari me zai faɗa sosai. Annabi sai ya ce inna dima'akum, lalle ku sani jinananku, wa amwalakum, da dukiyoyinku, wa aradakum, da mutuncinku, alaikum haramun. Manzo Allah ya ce kankaninku haramun ne, ka hurmati yaumikum haza, kamar haramcin wannan yini naku na yau, fi shahrikum haza, a cikin wannan watan naku da yanzu muke ciki, fi baladikum haza, a cikin wannan garin da kuke ciki. Da haka manzo Allah ya ce in dai ka tabbatar da haramcin watan al-Muharram, a watan Zulhijja, ka tabbatar da haramcin garin Makka, ka tabbatar da haramcin watan da ake ciki, manzo Allah ya ce to ka kiyaye abu guda uku. Jinin musulmi, kar ka yadda ko da wasa wani aje kiyama ya zama yana bin ka jini gaban Allah, kar ka yadda da wannan kuskuren. Ko da wasa, kar kuna wasa da mutum ka yi abin da za ka karce shi, ko za ka yanke shi, ko za ka yi abin da za ka zubar mara da jini, wallahi al'azim bala'i ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa innal mu'minu fi fushatin min dinihi. Manzo Allah ya ce duk mumini yana cikin yalwar addinin sa, kenan ana zo mai rinjaye kan ba zai bar addini ba. Manzo Allah ya ce kuma zai samu rangwamen addini malami siddaman haraman. Annabi ya ce matuƙar bai zubda jinin da Allah ya haramta ba, daga ya zubar to duk wata alfarma da musulunci yake da shi a kansa ya barar da ita. Kaga abu na farko, jinin musulmi ka kiyaye shi. Ko a tunaninka kada ya zama wani tunani na gaya maka ka yanki musulmi, ka soki musulmi, ko tunanin kare na gaya maka wannan zai jefa ka a bala'i ne. Sannan abu na biyu, mutuncinku. Ba a dan adam musulmi na daga cikin abin da yake samun martaba a cikin al'umma shine mutuncinsa da ake ganin shi da shi. Wannan mutuncin Allah madaukin sarki shi ya tsaga ya ba musulmi. Kada ka yadda mutum bai yi abu ka ce yayi, matuƙar mutunci zai zube, kar ka yadda. Ka dinga tuna cewa idan kai ne maka wannan abin ya zaka ji. Shi yasa manzo Allah ya ce mutuncinku a tsakaninku haramun ne, kai wani ya zubda wani mutunci. Manzo Allah ya ce dukiyoyinku tsakankaninku haramun ne, kada wani ya cuci wani, kada wani ya damfari wani, kada wani ya saci kuɗin wani, kada wani duk wani abu da ka sani zai taɓa dukiyar musulmi. Wala takulu amwalakum bainakum bil batil. Kada ka yadda ya zama ta hanyar barna da zalunci dukiyar wani ta shigo hannunka, wallahi alazim zaka shiga uku. Ranar kiyama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a ranar babu dinari babu azurfa. Allah ma ya tabbatar mana haka, yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim.
Ranan dukiya, 'ya'ya ba za su amfane ka da komai ba. Abin da zai kuɓutar da kai gaban Allah shine ka ji Allah da zuciya lafiyayya da babu haƙƙin wani a kanka. Amma idan haƙƙin wani a kanka, manzo Allah yake cewa ranar babu zinari, babu azurfa, babu kuɗi, babu naira, babu dola, babu euro, babu pounds. Manzo Allah ya ce abin da za a dinga exchange tsakanin mutane shine kawai alhasanat wa sayyi'at. Ladan ka za a dinga ɗiba ana ba mutane. In ladan ka ya ƙare, haƙƙin su bai ƙare ba, a ɗebo zunuban su a lafta maka. Duk aikinka, duk aikin hajjinka, duk qiyamul lailinka, duk azkar ɗinka, manzo Allah ya ce daga nan sai a kifa fuskar mutum akan ƙasa, sai a ja shi, manzo Allah ya ce sai wutar jahannama. Ibada tashi bata mai rana ba. Haka za a ƙona shi gwargwadon haƙƙin mutane, idan babu shirka a cire shi daga baya zuwa aljanna. Shi yasa duk wani abu kar ka yadda ko da wasa ka zubar wa mutum jini. Uthaymin a cikin Sharh Sahih Muslim ya ce idan akwai haƙƙi na jini tsakaninka da mutum, ko haƙƙi na dukiya tsakaninka da mutum, ko haƙƙi na mutunci tsakaninka da mutum, musamman haƙƙin jini ko haƙƙin mutunci tsakaninka da mutum, sai ka ce wani da Allah ka yafe min, gashi na karce ka na jima ciwo, gashi na ɗan yanke ka na jima ciwo, wallahi na ma ƙazafi wa na ce kaza kaza kake kuma na san ba halinka ba ne. Sai ya ce ba zan yafe ba, sai idan ka bani abin da ka mallaka gaba ɗaya a duniya zan baka. Misali sai mai ce ka ɗauka ka bashi, da gidanka da motarka duk ka bashi. Wannan abin dama idan ma baka bashi ba duniya zaka bari, idan ka je lahira ladan ka za a ɗauka a bashi. Shi yasa kake ganin malamai ko da yaushe suke magana akan aljinayat, haƙoƙin jinanai a kiyaye su. Ran da Allah maɗaukin sarki ya sa a jikin bayinsa amana ce babba, wata ajiya ce mai girma da Allah ne kaɗai ya santa. Shi yasa Allah ya ce wa yas'alunaka anir ruh qul ruhu min amri rabbi wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Allah ya sahabbai suna tambayan ka game da matsayin ya labarin rai, ya maza Allah ya mana bayani akan rai. Sai Allah ya ce kai al'amarin rai, ai al'amarin rai min amri rabbi, wannan al'amarin suna hannun Ubangiji, ba wanda ya san ya rai yake sai Allah. Ilimin dama kadan aka baku ba za ku iya gano ya rai yake ba. Duk binciken Turawa har yanzu sun kasa gane ya soul yake, ba wanda isa sani, ƙarya yake yi. Ilimin Allah ne kaɗai yake banta da shi. Wannan ajiyar da Allah ya a jikin bawansa, kai kuma sai ka zo ka raba ajiyar Allah da shi bawan. Da haka dole tsakaninka da Allah akwai case. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ka zubar da in ka kashe mutum, kana da case guda uku a kanka. Case na fari tsakaninka da Allah, idan kisan kuskure ne ba a raka sai ka azumi guda 60. Case na biyu, case tsakaninka da ƴan uwan wanda ya kashe, sai ka biya diya miliyan kusan 96. Kuma ko kana da kuɗi ba za a karɓi kuɗinka ba, kai ɗin ko da kana da shi ba za a karɓi naka ba. Dangin babanka maza su za a sa su biya dole. Aƙila da haka mai gida ya siyar, mai gona ya siyar, mai waye ya siyar, a haɗa a haɗa a haɗa sai su biya maka miliyan 96. Akwai wanda zuriyar su gaba ɗaya ba za a haɗa miliyan 96 ba fa. Ƙarya nake yi? Za ka samu zuriya sukutum Allah iya wanda dai aƙilarsa dangin babansa maza, wala ga an kasa samu wallahi miliyan 96. Su suka biya ba? Ba za a gane haka ba sai matar wani a cikinsu matsala ya same ta. Tiyatan 50,000 kaga duk an zagaye dangi ba haɗa 50,000 ba. Allah da gaske kaga an zagaye dangi kakaf, ana ta gudunmu, ana ta contribution, ana ta gudunmu, an samu wani yayi zufa yayi kura, yana ta hawa mashin yana ta yawo. Wallahi kin ji abin da ya samu wancan fa tana lebo yanzu haka tiyata za a yi yanzu yanzu daga nan zuwa ƙarfe 5 ki sa haɗa 50,000. Me za ki bayarwa? Ta ce cikin Samiran na huɗu barin duba an gani. Ta ɗauko 500 ta ce wallahi kaga abin da na mallaka shi, to hakan ma Allah ya sa albarka. Akwai matar da akan 14,000 ta mutu sosai, akan 14,000 mijinta an shiga da ta tiyata, aka ce 14,000, ya ce bari ya je ya nema, ya buga ya buga ya buga, ya tafi nemowa. Likita ya ce daga nan zuwa ƙarfe 10 idan ba yi ba za ta mutu. Ya ce likita dan girman Allah ka taimaka ka mata, wallahi ba za a ɗauki ta asibitin ba sai na biya kuɗin nan. Ina da abin da na sa a kasuwa za a siya, amma ba lallai a bani kuɗin yanzu ba, dan ba abin da yanzu kana kaiwa za ka samu kuɗi ba ne.
Ka taimaka min. Fili ne, to ba sai an nemi mai siya ba? Abarin da ka sa ranar da ka sami mai siya ba. Ya tafi ƙarfe 10 bai samu kuɗin ba, ya dawo. Aka ce tana cikin wani hali fa, ya ƙara komawa a firgice. Zuwa zahar matar ta mutu akan 14,000. To kaga idan har haka tana faruwa da al'umma, ya zaka yi tunanin idan mutum ya je ya kashe wani ana neman miliyan 96? Ai shari'a ta saka raƙumi 100 ne saboda kowa ya ja wa ɗan uwan shi kunne. Kai kaga kwanakin baya ka tsiyata muku, kar ka je kulle shi za ku yi a ɗaki, ai kuna ba shi wata window. Na'am? Ito gaskiya ya kamata yana da laifi. Ko da haƙƙi ne na biyan sa, amma akwai ai ceton rai ai. Kuma wato ƙa'idan musulunci, inda a ce shari'ar musulunci ake yi, idan mutum ya zama akwai abin da ake biyan kuɗi ba da shi, daga ran lokacin da baka da shi kawai ya koma kan gwamnati. Wannan dokar musulunci kenan. Daga lokacin da aka bi aka ga baka da shi kai, to automatically kawai ya koma kan gwamnati. Shine ake cewa baitul mal din, shine treasury account na gwamnati din, finance. Kawai daga abu ya faru irin wannan, kawai sai a rubuta wa gwamnati, an riga an yi, gwamnati ta yi paying. Eh, sosai an bar musu. Wa fihi arba'u mawad. Malai ce za mu ji maddodi guda huɗu game da taba jinin musulmi ko kashe shi. Madatul ula fil jinaya ala nafs. Mada ta farko shine game da kashe mutum, ka taba ran mutum, ka kashe mutum. Malai ya ce ta'arifuha, abin da ake cewa kisan kai, aljinati ala nafs, abin nan ta'addanci ma ran mutum, hiya ta'addi alal insani bi izhaq ruhihi, shine ka ƙetare iyaka akan ɗan adam mutum wajen yin abin da zai raba shi da ransa. Kai abin da ka san kai kaza zai raba ɗan adam da ran shi, to yanzu wannan sai a ce kai kisan kai. Aw itlafi ba'd a'dha'ihi, ko kuma kai wani abin da zai lalatar da wani ɓangaren jikinsa. Zamu zo mu ji akwai abin da a jikin ɗan adam matsayinsa matsayin rai ne fa. Ko da ka bar shi da rai, idan ka raba shi da wannan gabar, daidai yake da ka kashe shi ai. Kamar namiji, ka raba shi da mazakutarsa. Namiji ba al'aura, kaga ya kuma salamatu ko? To idan ka raba namiji da al'aurarsa, diyar mutum sukutum zaka biya, ko da yana ci yana sha. Idan ka karya mutum gadon bayan salaka, diyar mutum zaka biya. Idan ka fasa mutum idanuwa guda biyu, diyar mutum ne, kowane ido ɗaya diyar rabin mutum ne. Idan ka kurmantar da mutum gaba ɗaya, diyar mutum guda ne. Kai da ana shari'ar musulunci fa, yaran nan ba su na yara ba su na mutane yawo da wuƙaƙe a jiki ba fa. Wallahi alazim. Shi yasa Allah ya ce lakum fil qisasi hayat. Idan yaro ya kashe mutum, hukuma ta kamo shi ta kashe shi, kowa zai shiga hankalinsa. Idan wani ya yanka wani, a kamo shi a yanka shi. Idan wani ya cirewa wani kunne, wai fa a shekarun baya na taɓa ganin wani faɗa irin tsakanin samari ɗin nan. Wa aka kama wani ƴan anguwansa, an zo anguwar saura sun gudu, sai aka kama wani aka danne shi. Wai sai suke cewa yanko mana kunnensa, yanka mana kunnensa mu cinye a nan. In ka yanke kunnen mutum, wallahi kai ma haka shari'a za ta kama ka ta yanke naka. Yasa Allah ya ce da ana yi, da kowa zai shiga hankalinsa. Ko tuƙin mota, wani wallahi ba zai hau mota ba. Ko tuƙin mota ka sa mutum a nitse zai yi, zai yi alignment, zai yi juye, zai sa brake oil, zai sa idle lube, zai sa komai shi daidai daidai, kamun ya fita sai ya yi servicing komai, kuma ya zama yana tuƙi a nitse. Inda suka san haƙƙin ɗan adam, ba ma musulmai ba ne. Amma idan kana tafiya akwai limitation da cameras da idan ka wuce limit ɗinka kawai za ka ga an ma waya an tare ka, amma waya an ce ka tsaya inda kake, sai a ci tararka. Akwai ba Allah da ya gama Ingila, wannan yana gudu cikin daji ya tsorata tsuntsaye. Eh fa, yana gudu ne tsuntsaye suka tsorata a wajen limit ɗin wajen 60 70 ne, shi kuma ya je har 90. Dole sai da aka ci tararsa, wannan dole ne. Ka san Allah ai yadda suke ba wa ɗan adam kulawa, ba ma ba ɗan adam kulawa mu garin musulmai ɗin ma. Abokina ne ya ce min da ya je karatu, likitan da ya gansa ya ce likita a kanka da ya je matsalarsa, matsalar cutar da kowa yana ita a Najeriya ne, ulcer. Ka gaya min Najeriya bai da ita. Sai da ko bata taso ba. Ma lokaci take jira. Har ta zama cutan ado ba? Eh fa. Ka san Allah ya ce da ya zo Likitan da ya kamata ta gan shi mace ce, consultant ɗin bata nan a asibitin. Aka ce me? Yace shi dan makaranta ne, ya zo masters kaza kaza kaza. Likitan a take kanka ce me aka ce ya zauna. Likitan tana hutu, amma aka ce ta zo ta yi attending case ɗinsa. Ta zo ta yi attending case ɗinsa, ran da ta bashi appointment ranar kuma ba ita bace on duty, wanne on duty, amma sai da aka yi ta dole to ta yi treating ɗinsa. Ya ce wallahi kafin na gama makaranta na dawo shekara in nan cib na warke daga ulcer nan. A Najeriya shekara ina magani ci maganin su kuma very cheap, very cheap wallahi. Kaga sun san darajar ɗan adam. To Allah ka ba mu shugabanni irin wannan. To da haka idan ka lalata ɗan adam gaɓar jikinsa, Allah maɗaukin sarki bai yadda ka lalata ya zama ka ci bulis ba. A'a, kai ma sai an maka irinsa dan ka ji abin da kai da daɗi ko babu daɗi. Yadda ka ɓata masa surar da Allah ya yi shi, laqad khalaqal insana fi ahsani taqwim, kai yadda ka ɓata mai suran halittarsa, kai ma a ɓata maka naka. Kuma Zurƙani yake cewa akwai wata hikimar Allah a haka. Misali wannan ya yanke min kunne, kaga idan ana kallo ta gefen nan ni full mutum, daga na zo ta gefen sai a gani na yi wani kwalmadewa, dan saboda za ga mutum yayi wani kaman ya wani kwalmadewa ne ai in ba kunne ɗaya. Idan shari'a bata ce a cire masa kunne ba, idan ina daga na shafa alwala sai in ji nan ya tafi kawai gaba ɗaya, shi kuma yana kallon sa da kunnensa. Idan shari'a bata yi ba, in na tashi ɗaukan fansa abin zai lalace. To gudun kada a haka, yanzu in na zo ɗaukan fansa sai ya mutu, ƴan uwan shi za su bar ni, za su kashe ni, ƴan uwana za su bar su, yaƙi ya tashi. To she shari'a ta tare wannan ƙofar, sai ta ce daga yamin a masa wanda yayi iya shi za'awa, wala taziru waziratun wizra ukhra wa laysa insani illa ma sa'a. Iya mutumin da ya laifi, iya shi laifi zai tsaya a kansa. Aw isabatuhu bi jurhin fi jismihi, ko kuma ka ji masa rauni a jikinsa. Rauni a jiki ma kala kala ne. Akwai raunin da iya fata ya ɗaye, kisasi za a yi kawai, za a je gaban alƙali ne, ce wallahi alƙali kaga wani ya zo da kusa ina zaune kawai karta ma hannuna. Alƙali sai ya gani ci to na ga wajen ya za a je tukuna yi ma tetanus, a je a wanke, a sa aidin, a yi waye, sai an gama an dawo. Alƙali sai ya ce to tunda kusa karce shi da shi, ba shi 200,000. Wallahi tallahi alƙali sai ce ya baka 200,000 kusar da ya karce gaba. Alƙali wallahi daga nan direban na fe ne shi, ban tambaye ka sana'ar ka bai. Alƙali wallahi ni birkila ne shi, ban tambaye ka sana'ar ka bai. Alƙali ni kaza ne, ban tambaye ka sana'ar ka bai. Idan kana da fili, a jiya sai da filin a bashi kuɗin, gaba ba za ka sake farka wanda kusa ba. Nutsuwa za ka yi sosai, ko faɗa za ku yi da ka kai hannu sai ka tuna, wallahi sai ka sauke. Nutsuwa za ka yi matuƙa da gaske fa. Shari'a fa shi yasa Allah ya ce rayuwar mu ake karewa. Da haka idan ka taɓo ƙashi, kai diyar ka raƙumi 50, rabin diya. Idan ka karya ƙashi, raƙumi 25. In ka yi kaza, kowanne za mu ji musu sai tsara. Eh, kuma sannan a ƙa'ida shi idan ka ji wa mutum rauni, ba za ka biya diya ba sai ya warke. Eh, idan yanzu ka zo ka ina zaune sai ka zo ka buga min adda a hannuna, sai nan hannu ya karye. To ba za a ce shikenan to hannu ya karye a biya diyan karaya, shikenan ka biya diya ka kama gaban ka in juwa tab. Zama za ka yi tukunna, kama ka za a ɗaure ka a prison, sai an gana warke cif tukunna, ban zama kasko bai na kafa na karye, ban na ɗingishi tukunna, na tsaya normal. An tambayi masana likitoci sun tabbatar a ba matsala a gaba, sai a ce to ka biya diyan karaya. Wani ya taɓa zuwa ga wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wani ya karya shi. Da ya karya shi sai ya ce ya manzo Allah kar mun diya. Sai manzo Allah ya ce a'a, ka je ka bari tukunna sai ka warke a ga yadda kafar ka za ta zama. In sanadiyan karayan ka mutu, zai biya diyan mutuwa ne fa. In ka zama kasko, kafar ka ta zama kana dingisawa, diya za ta yi yawa ne. Da haka yanzu da aka baka, in ka zo matsala ta faru babu ruwana. Ya tafi ya dawo ya ce manzo Allah karɓa min diya. Annabi ya ce kai haƙuri. Da ya dawo manzo Allah ya hukunta diyar karaya aka bashi. Da ya warke kuma ya ce amar kisasi kai, shi bai da kisasi za a masa kisasi. Shi ke annabi kai sa wancan aka kama wancan aka karya shi. Da aka masa sai shi wancan ya warke, shi wanda ya tashi warkewa sai yake yin tsalle, yana tafiya haka yana yin tsalle. Sai ya ce ya manzo Allah ka ga yadda na koma ko? Annabi ya ce to ina ruwana, ba na baka shawara ka ƙi ji ba? Ai gashi duk lokacin da ka tsallake maganan manzo Allah sai kaga ba daidai ba.
Malaka cewa hukumuha ya harimu biduni haqqin izhaqi ruhil insan. Malaka ce hukunci ta musulunci haramun ne ba tare da wani haƙƙi ba a musulunce ka sarayantar da rayuwar mutum, haramun ne. Aw itlafi udwi min a'dha'ihi, ko kuma ka lalata wata gaba cikin gabansa haramun ne. Kai a ƙa'idar musulunci, an tambayi Uthaymin a cikin sharhin Bulughul Maram Fathu Dhul Jalali Karam, aka ce masa idan yanzu mutum ya ce idan baka kashe wani ba zan kashe ka, ya za a yi? Mun gane sannan? Mutum ne ya ce ga bindiga kashe wannan, in ba kashe ni zan kashe ka. Ya ce ka bari kai ya kashe, kar kashe wani. A ya za ka salwantar da rayuwar wani dan kai ka rayu? Muna ganewa kuwa? Amma misali idan wani abu ne aka ce gashi wannan yanka masa hannunsa, in baka yanke hannunsa ba zan kashe ka. A wannan ai ba salwantar da rai a ciki ko? To wannan wani abu ne mai sauƙi, amma abin da ya shafi rai in an tirsasa ka to kai gwanda ka haƙura a kashe ka da ka taɓa ran wani, saboda ba zai yiwu kai ka fifita rayuwarka dan ka salwantar da rayuwar wani ba, ba da wannan a musulunci ba. Aw isabatu bi ayi adamin fi jasadihi, ba yadda a musulunci ba ko da ta kowace fuska ba a yadda a musulunci ba ka yi abin da zai taɓa jikin mutum, ba a yarda ba. Falaisa ba'da al-kufri dhanbun a'zam min qatl mu'min. Babu wani laifi bayan shirka da Allah, bayan kafirci, sama da ka kashe ran mumini. In ka cire shirka, to laifi mafi girma a wajen Allah shine kashe ran mumini. Shi yasa manzo Allah ya kalli Ka'aba ya ce mata, ya ke Ka'aba, ran mumini guda ɗaya a wajen Allah ya fi ki daraja. Ka samu duniya gaba ɗaya ka rusa ta duka ya fi sauƙi a wajen Allah daga kashe ran mumini ƙwaya ɗaya. Ka je ka biya jirgi daga nan ka tafi Maka da gudumarka, ka je ka ce jama'a a matsa, me za a yi? Kashe zan rusa ɗakin Allah, in ban rusa ba zan zo in kashe wani a garinmu, kamata a matsa baka waje. Laifinka ya fi sauƙi a wajen Allah da ka zubar da jinin musulmi ya kashe shi ƙwaya ɗaya. Sa ka dinga tausaya masu kashe mutane. Irin wannan lodin ina za ka je da shi? Allah yana cewa wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan. Allah ya ce duk wanda ya kashe mumini da gangan, Allah sai ce fajza'uhu, tabbas sakamakon kisan da yayi jahannamu. Allah ya ce sai na tsindima shi cikin wutar jahannama. Khalidan fiha, Allah ya ce zai dawwama a cikin ta. Ba ruwan Allah da musuluncin kafa, ka ji irin narkon da Allah yayi. Inda ka riƙe addinin naka ba za ka taɓa ajiyar da Allah ya a jikin mai sallah ba. Mai wa Allah sallah biyar, mai wa manzon Allah salati, mai istighfari. Allah ya ce sai ka dawwama cikin wuta. Bayan wannan malamai suka ce kes ɗin wutan ma da sauƙi, in a iya wutan za ka zauna matsalar mai sauƙi ce. Abin da yake bayan wutan ya fi muni, wa ghadiballahu alaihi, Allah ya fushi da kai. Allah ya fushi da kai ya fi tsanni akan wutar jahannama. Fushin Allah akan ka ya fi muni akan zafin wutar jahannama. Bayan wannan kai ka ce matsalar da sauƙi, sai Allah ya ce wa la'anahu, Allah ya tsine maka albarka, tsinuwar kuma duk ta fi su masifa. Ma'ana tsinuwa shi Allah ya nesanta ka daga rahamarsa gaba ɗaya, ba kai ba rahamar Allah. Bayan wannan Allah ya ce wa adda lahu azaban azima, Allah ya ce na tanadan masa azaba mai girman gaske. Allah fa ya ce azaba babba, ka kimanta ya kake ganin girmanta. Abin da girman Allah zai ci abu babba, ya kake ganin girman abu? Yanzu misali, mu kalli baban nan, sai baban ne ya kalle ni sai ya ce min babba ne ni. Yanzu idan ya ce min ni babba a shekarun sannan, kaga ai idan da kana kallo ɗan ƙararrami misali, daga ranar zaka ce a'a kai, tunda wani ma ya ce wa wani babban nan me yawa fa shekaru ƙuru ne fa, shekarunsa suna kansa misali ne. Kun gano sannan? Allah fa ku duba a girman Allah ya ce azaba babba. In har a girman Allah zai kalli azaba Allah ya ce mata babba, ka gane ba ƙarama bace wajen Allah. Allah ka tsare mu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa awwalu ma yuqda bainan nasi yawmal qiyama fi dima. Mazala ce farkon abin da za a fara hisabi tsakanin mutane a filin kiyama shine kes injina ne.
To wani hadisi malamai suka ce to ya za mu da shi da hadisin da manzo Allah yake cewa farkon abin da za a fara hisabi bayi akan shi ranar kiyama shine sallah. To sai malamai suka ce babu cin karo. A ɓangaren hukunce hukunce jini, a ɓangaren ibada sallah. Da kowane kan shi aka fara kenan. Da haka akai Allah zai fara, wani ka bige wani da mota ka fasa masa kai. To ya labari? Wani ka zubda jinin wani, wani ka yanki wani, wani ka wani kaza, wani Allah zai gama ka kaf. Wa qawluhu sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce lan yazal mu'minu fi fushatin min dinihi. Manzo Allah ya ce mu'mini ba zai gushe ba yana cikin yalwa ta addinin sa. Yana cikin wanda za su samu rangwame a addinin su. Ma yusib daman haraman. Manzo Allah ya ce matuƙar bai zubda jinin da Allah ya haramta ba. Akwai jin da Allah ya halatta a zubar. Manzo Allah ya ce an-nafsu bin nafsi. Idan mutum ya kashe a kashe shi. A tariku lidinihi, idan mutum ya bar addini a kashe shi, da kuma mai aure ko wanda ya taɓa yin aure idan ya yi zina. Amma ba wayannan mutanen ba da shari'a ta ware cewa ya kamata a kashe su ba, duk wani abu kar ka yadda ya zama da jinin musulmi a kanka gobe kiyama. Abu nan ba na uku malai ce anwa'ul jinaya, al anwa'ul jinayati ala nafs, nau'o'in ta'addanci akan ran mutum, nau'o'in harkar jini akan ran mutum. Aljinayati ala nafs salatatu anwa, malai yake cewa barna akan ran mutum kala uku ne. Wa hiya al'amdu, akwai lokacin da mutum zai kashe mutum da gangan, kawai da gangan ka kashe mutum. Wa an yaqsidul jani qatl mu'min aw idhi aw adiyatihi, shine shi mabarnacin ɗan ta'addan yayi ya nufaci kashe mumini ko cutar da shi akan wani abu na duniya. Sai aka tausaya 'yan siyasa, idan mutum dan ya samu kujera sai a ce sai ya an yanka jariri, sai an kashe mutum kaza, sai an yi kaza. Gwanda gwanda ma wanda za a ce su binne jaki 10 da rai, tunda dabba ce. Amma yanzu kaga bai daɗan nan ba aka samu wata yarinya an neme ta an rasa, da aka same ta sai aka same ta an yanka ta, an zara maƙogwaranta kwanakin baya, an zana maƙogwaranta, an yanke mamanta. Akan yanzu wannan wanda ya wannan abin yayi ne mai yiwa dan biyan wata buƙatarsa ta duniya. Kuma kar ka manta irin wayannan mutanen, mai yiwa yana da mata, mai yiwa yana da ƴa, yana so a abin da zai samu ya inganta rayuwar ƴarsa ne, amma ya yarda ya lalata rayuwar ɗan ƴar wani. Ko kuna gane karatun? Me ya bambanta ƴarka da ƴar wani? Mai yiwa a wajen Allah wannan yarinyar ƴar talakan mai yiwa ta fi ƴarka bauta ga Allah. Wallahi ƴan wasu manyan ba sa bauta Allah. Na taɓa baku labarin wani yaro da aka kai shi karatu ƙasar waje ai, kamar shekara 10 baya haka ne wuce. Da ɗan uwan shi ya je kai baban shi ya ce je duba shi, ɗan uwan shi ya kai mai ziyara. Da ya kai masa yaron da yake bai labari fa suna zaune da shi wannan yaron ne fa a Abuja. Da ya kai masa ziyara sai ya ga yayin nashi ya tashi zai sallah. Shi yaro yana kallon TV. Sai ce kai har yanzu kana wannan abun baka daina ba? Wai sallah ce wannan abun. Sallah fa eh? Eh fa wai sallah ce har yanzu kana wannan abun. Shi gani yake yanzu ya waye ya daina sallah. Wayewa ce a wajen shi daina sallah. Kai Allah ka tsare mana imanin mu. Da kada kai malaki cewa fa ya'tamid ilayhi fa yadribuhu bi hadidin. Idan ka so kashe mutum dan wata biyan buƙatar ka, dan wani abu da kake nema, sai ka nufaci mutum da ƙarfe ka kashe shi. Ka nufaci mutum da ƙarfe ka kashe shi. Yasa a shari'ar musulunci ba a yadda ka ɗauki doka a hannunka ba. Inda aka yadda kaɗai ka ɗauki doka a hannunka shine idan aka samu asali, asa'il. Asa'il shine mutumin da ya kawo maka hari yake so ya ɗauki rayuwarka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wani sahabi ya tambaye shi, ya manzo Allah idan mutum ya nemi raina, annabi ya ce kada ka mai saki. Ya ce ya manzo Allah mutum ya nemi dukiya ta, annabi ya ce kar ka bashi. Ya ce ya manzo Allah idan muka yi tirka tirka in ya kashe, annabi ya ce kai shahada. Ya ce ya manzo Allah garin kare kaina ko dukiyata ko iyalina sai na kashe shi. Manzo Allah ya ce ka kashe mushi. Dan muhadiran ka kashe banza. Kai ko azumi ba kai ba ma. Idan garin kokon ma ya faka maka rigar ka sai ka yan uwan shi ka ci a dinka ma sabuwa. Wallahi alazim. Ka so ta ɗauki gawa kuma ga rigar ka ya barka maka a dinka ma sabuwa. Ya zaka yi asara? Asaran me zaka yi? Idan ya ɗanka karje ka ma ka ci aka asibiti amma treatment sosai ba.
Zaman da zaka yi a gida baka zuwa sana'a, ka ce duk su ɗauki ɗawainiyarka, me yasa ya shigo gidanka? Amma shari'a in ba a nan ba, shari'a ba ta yadda ka ɗauki doka a hannunka ba. Malika wasan ko sanda, mutum ya ɗauki sanda ya roɗa maka ya kashe ka, ya kashe ka da ganganci. Aw hajarin, ko mutum ya ɗauki bulo inci 9 ya rusa ma a kanka, wane zai sanadiyan mutuwarka. Aw yulqihi fi shahiqin, ko kuma ya turo shi daga saman tudu, saman dutse ko saman bene, tun ya hankaɗo ka. Aw yaghriquhu fi ma'in, ko kuma mutum ya nitsa ka a cikin ruwa sai ka mutu da gangan ne. Aw yahriquhu binarin, ko kuma mutum ya ƙona ka da wuta. Aw yakhniqahu, ko kuma mutum ya kama ka ya shaƙe ka, almunkhaniqa, ya shaƙe kai ka mutu. Aw yuqimahu summan, ko mutum ya shayar da kai guba, ya shayar da kai guba. Shi za ka gane idan mace ta tsefa idanta, wallahi ta fi wani namiji rashin mutunci. Mace ba idan ta tsefe idanta ba, wallahi ta fi wani namijin ma rashin mutunci. Mace za ka samu wata.